A saurara, kamar yadda muka muku bayani ɗazu, da Allah saurara.
Wannan bayani shi ne reporting ba wajen.
Kamar yadda muka muku bayani ɗazu cewa za mu ware wanda suke da matsalan yana na ido wanda za mu kai su Bauchi. To cikin ikon Allah, kamar da kuke ganin jama'a mutane sun cika, za mu nace ba za mu ci awa 2 ba mun gama. Mun gama tantancewanmu, kuma insha Allahu ku ne wanda aka samu masu matsalan yana wanda za a musu aiki. So insha Allahu ranar Litinin mai zuwan nan da safe. Zubairu, Zubairu, a ina za su haɗu? Ranar Litinin ku zo nan wajen ƙarfe 6 na safe, za su ɗauke ku daga nan su kai ku Bauchi, a je a muku a fara gwaje-gwaje. Dalilin da ya sa na ce ku zo ƙarfe 6 saboda ku je da wuri, a fara da wuri, mu gama da wuri a Bauchin ma. An samu mutum 53 wanda za a wannan aiki. A cikin mutum 378 da aka tantance su, an ba magani a mutum 322 ne ko da uku wanda aka ba magani, wanda su matsalar su iya ta magani ne, mun sallame su. Ko kuma mutum 53 za mu kai ku Bauchi, za a muku aikin nan insha Allahu. Kamar yadda muku bayani ɗazu, zan ƙara jaddadawa. Aikin nan ku nutsu, ku kwantar da hankalinku. Dududu aikin nan baya wuce minti 10, minti 15 an gama shi. Kuma cikin ikon Allah za a raba ka da wannan cutar. Sai dai ku ci gaba da addu'a tun daga nan, da wanda suka ɗauki nauyin wannan aikin, Honorable Ibrahim Makama, da su hukumar asibitin Makka, ku ta musu addu'a insha Allahu, saboda a ci gaba da yin irin wannan ayyukan. Wannan ayyukan ba zai taɓa yiwuwa tsakanin ni da ku ba sai an haɗa kai. So dole ne kuma ku ci gaba da addu'a insha Allahu, kuma ni za mu haɗu da ku a Bauchin, idon kowa zai buɗe in Allah ya yarda, cikin fara'a da annashuwa in Allah ya yarda. Sannan
Ya isa,
ƙarfe 6, sannan abin da ya sa za ku kwantar da hankalinku saboda yanayi na hawan jini. Kar ka koma gida, ka koma cikin 'yan uwanka. Ana cewa aikin ido, aikin ido, ni ba zan yadda ba, ni kaza, ni kaza. Sannan idan an yi aikin nan akwai dokoki da likita zai baku. Duka ba za a baku wannan dokokin ba sai kun je asibiti, za a karanta muku wannan dokokin. Dole ne ku bi wannan dokokin kafin ku samu lafiya idon ku. To tun yanzu gwara mu gaya muku, duk abin da likita ya gaya muku a Bauchi, ku tabbatar kun bi wannan dokokin, ka'idan ku bi shi. Insha Allah sai a samu biyan buƙata. Ranar Litinin ƙarfe 6 na safe ku tabbatar kuna nan, za a ɗauke ku duka a kai ku Bauchi insha Allah. Shi Honorable Ibrahim Makama ya ɗauki nauyin kawo motan da zai ɗauke ku ya kai ku har Bauchi. In Allah ya yarda. Akwai mai tambaya?
Eh, likita, akwai.
Ta.
Magana ta farko. Shin idan aka tafi ranar Litinin, a ranar Litinin za a dawo?
A'a.
A'a, to ai mutanen mu su gane ne.
Idan an je ranar Litinin,
Ko ba gaskiya ba? Kar mutum ya fita akan a ranar zai je ya dawo.
Idan kun je kun yi sallama da iyaye da 'yan uwa, ranar Litinin za ku tafi, amma ba ranar Litinin za ku dawo ba, saboda gwaje-gwajen da za a yi. Idan an ci sa'a, insha Allah, a ranar Litinin din ma za a yi ma aiki ma wasu daga cikin ku. So amma dokan aiki, idan an yi aiki sai an kwana guda likita ya buɗe ido tukunna a sallame ku, a ga shin aikin nan ya yi kyau, sai a sallami mutum. To don haka sai ku je da shirin kwana ɗaya ko biyu. Sannan akwai sako da su jagorori suka ce a gaya muku, idan za a tafi ran Litinin ɗin nan, iya mai jinyan ne shi ɗan Makama ya ɗauki nauyi. So duk wani wanda yake da babu ɗan rakiya, duk wanda yake tunanin zai ɗan rakiya zai je, wannan sai dai je shi ya nemi tasha ya hau mota ya iso mara lafiyan asibiti. Kun gane? So wannan ma ba matsala ba ne, su jagororin za su ɗauki duk abin da waniyanku. Amma dai saboda wani yana ganin dole sai da wani na kusa da shi, wannan ba matsala, amma su ba za su biya kuɗin motar wannan ba, iya kuɗin motar mai jinya za a biya.
Banda ɗan rakiya.
Kowa ya gane? Akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya?
A saurara.
Musu bayani.
A saurara.
Kati.
Da Allah za a raba muku kati. Wannan katin da kuke gani gashi nan na mutum 53 ne. Wannan katin za a baku shi, shine tikitin shiga motanku na farko, kuma shine tikitin da za a muku aiki. Wannan takardar da kuke gani, duk wanda ya je jefar da shi ko ya lalata shi, ba abin da ya shafe mu. Saboda takardar da kuke gani, kowane guda ɗaya yana matsayin 108,000. 108,000 ne kowane guda ɗaya. Idan ka jefar da shi ko ka lalata shi, ba za a ma wannan aikin ba. Sai dai kai ka je ka Ka biya kuɗinka a ma wannan aikin. Kun fahimta? Sannan na biyu shine kowa ya tabbatar ran da za a tafi ya taho da namban wayansa. Idan baka da namban waya, ka tambayi na mahaifinka ko na ɗanka ko na mijinki ko na matanka ko na ɗan uwa ko na maƙoci ko na limamin anguwa. A tabbatar akwai namban waya. Kar mutum ya zo ya ce babu namban waya. In babu namban waya, shi ma ba za a yi aiki ba. Saboda su wanda suka ɗauki nauyin abin nan za su kira namban waya, za su tambaya, za su bincika. A saurara da Allah. A saurara.
A yi haƙuri mana.
Za su kira su tambaya, shin an ma aiki, shin nawa ka biya a kuɗin aikin nan? Ka ga ba ku biya ko naira ba. Wanda ko da yake ba mu san wannan ba, in mun je Bauchi misali, ai ka duk wanda, kuma abu na biyu shine duk wanda ya je Bauchi, kar kowa ya tambaye ku kuɗi ku bashi. Aikin nan kyauta ne, daga farkon shi har ƙarshen shi kyauta ne. Hatta maganin da za a sallame ku kyauta ne. So kar ku yadda ku ɗauki kuɗin ku, wani ya ce ku kawo kuɗin magani ko kuɗin glass ko kuɗin wani abu ku bashi. Kun saurara? Daga farkon aikin nan har ƙarshen shi, har ku dawo, tun daga Damban har ku je Bauchi har ku dawo kyauta ne.
Tambayar da nake so da yi shine Game da abin da ya shafi ɗan abincin da za su ci.
Ba bari wannan ya amsa. Ina zuwa, baba.
Su za su tanadi guzurin
Eh, dama ya kamata su tanadi guzurin su. Ya kamata kowa ya tanadi guzurin shi. Idan har shi an samu abinci a wajen, falillahi hamdu, in shi jagora Dan Makama ya ba da abinci kenan. In kuma bai bayar ba, daman ka je da guzurin ka, sai ka saya abinci ka. Akwai abinci a wajen, za ku saya insha Allah.
So bugu da
Eh.
Shine zan iya tafiya da jagora wanda yake zai ɗan
Shi ne baba na ce za ka
nemi motarsa, ba a motar da aka ɗauke ka za ta fi da shi.
Kana ji ko? Akwai wani mutumi ne, shi gurgu ne, sannan kuma yana da matsalar ido. Yadda ya tambaye ni yaya zai samu ko ɗan wani guri a maƙala masa wanda zai tafi, na ce a'a, iya wanda aka same shi da wannan matsala su ne.
A ina gurgu ne, za a tafi da, kar ya damu shi tun da gurgu ne, za a ɗauki kuɗin motar shi ma jagoransa a tafi da shi. Zan gaya wa jagororin, tun da gurgu ne daman dole zai nemi mai taimaka masa.
Yauwa, eh, to shi.
Shi ɗin ya yi haƙuri, za a haɗa da ɗan jagoran shi su tafi.
To shi kenan.
Eh, shi wannan an masa wannan.
Damuwarsa kenan.
Insha Allah.
Duk wanda aka ba shi wannan takardar ya rubuta lambar wayar. Kuma zo da wannan, wannan kar a yi wasa da ita.
Ribadu, Ribadu.
Duk wanda bai zo da wannan ba, wallahi ba zai
To ranka ya daɗe, na ga kaman kai ne likita ko kuma kana cikin jagororin likitoci da suka duba matsalan ido a nan garin Damban, wadda a Ɗan Makama Foundation da kuma haɗin gwiwan Albasar International Foundation ƙarƙashin Makka Specialist Eye Clinic Hospital na Bauchi yake gudana yanzu a nan garin Damban. A ya yanayin aikin naku yake a taƙaice? Yanayin yadda kuka duba marasa lafiya, tunda na ga a cikin sa'o'i kaɗan kun duba marasa lafiya ɗaruruwa, wadda yanzu har an tantance mutum 50 da wani abu wadda za a musu aiki.
To, alhamdulillah, na farko muna gode wa Allah da ya kawo mu nan, muna kuma gode wa shi Ɗan Makama da ya organizing wannan al'amura, wannan event ɗin, da kuma jagorori da suka tarbe mu da hannu bibbiyu saboda su tabbatar da cewa wannan abun ya kammalu yadda ya kamata. To, alhamdulillah, abubuwan daki-daki ne. Na farko, abin da ya kawo mu nan shine mu tantance mutane wanda za a musu aiki da kuma wanda ba su buƙatan aiki, a ba su magani wanda ya kamata. Wanda kuma baya buƙatan aiki, baya buƙatan magani, sai a ba su shawarwarin da ya kamace shi. Saboda mutane da yawa wanda Wanda suke buƙatar shawari da sauransu da magunguna, ba za su iya sponsoring kansu daga nan Dambam har zuwa Bauchi ba. Amma duka yana daga cikin program ɗin da shi Honorable ya organizing, cewa duk wanda yake da matsalar ido, ko yana buƙatar aiki ko baya buƙatar aiki, har mai buƙatar shawarwari ma duka ba su. So na ɗaya, alhamdulillah, in no time an gama, an yi screening ɗin wanda za a musu aiki. Kamar abin da ya shafi yanan ido, ana ce masa cataract. Shi cataract ana yin aiki ne, zeban cikin idon ne ake cirewa, sai a replacing ɗinsa, wato sai a maida wanda, sai a maida wani. So amma kafin a je ga wannan, dole akwai gwaje-gwaje da ya kamata wa mutum. Na farko, mu a nan mun yi screening. Idan muka yi screening, akwai wasu certain percentage na doubt da maybe muke da shi akan cewa wannan cataract ne, a ba cataract ba ne. To za a ɗauki mutum individually, yadda kamar yanzu idan ka zo asibitin mu, za a buɗe maka file, za a maka refraction. Za a maka refraction. Idan aka maka refraction, za ka je ka sake ganin likita. Likita zai maka duk abin da ya kamata a wani mashin ana ce masa slit lamp. Idan ka gama wannan, sa'an nan za a sake kawo ka, za a maka biometry. Shi biometry din shine idan aka zo cire maka lens, dole numban da aka cire shi za a replacing ɗinsa. Ba haka kawai za a cire maka zeban ido ba a sa maka kowane iri. To kar kuma garin neman ƙiba samu rama. Wanda aka cire shi za a gwada, sai a replace maka da asalin wanda aka
Ok, shi ma ido yana da wani abu, zeba kenan.
Yawwa, to zeban kowa a duniya yana da nasa number. Idan aka cire, kafin a cire sai an gwada wani power aka cire wanda ya lalace. Idan aka cire, mu kuma sai mu gwada power da kake da shi. Idan aka zo sawa, sai a sa maka asalin actual power din da aka cire. To kaga wannan gwaji ne shi ma yana mai zaman kansa. Akwai wani abu ana ce masa B-scan, hoto ne za a yi wa idon, a ga lafiyan bayan idon kafin a yi aiki. Wanda idan kada ka zo ka ce an maka ido, idon ka lalace, mai yiwa idon da dan matsala a bayan idon, wanda ko da maka aiki, ai gashi aiki ya kyau, amma ba lalle ka samu abin da kake so ba saboda bayan idon ba lafiya. Shi ma akwai gwajin da ake yi, shi ma yana zaman kansa, ana ce masa B-scan. So idan aka gama wannan, likita ya ganka, ya tabbatar da cewa za a maka aiki, to sai a turo ka biometry. Biometry za maka eye calculation, musan wani power lens aka cire. Bayan maka wannan, sai a maka B-scan. Za a maka B-scan a ga lafiyan jijiyoyin bayan idon. Bayan an yi wannan, an tabbatar da cewa alhamdulillah, shi ma you are not qualified, baka kai a maka aiki ba, sai an kai ka laboratory investigation, an ja jininka, saboda masu ciwon hawan jini, along the line ana ma maka aiki, anything can happen. So ba ma son wani abu ya faru. Mun ma mutane aiki sama da 10,000, 20,000, ba mu taba samun case na mutum ɗaya da ya mutu a wannan case ba. Saboda me? Ana bin due procedure. So idan aka maka gwajin hawan jini, shi ma gwajin hawan jini yana da amfani, yana delay in healing process, ka gane ko? Idan aka maka aiki, kana da hawan jini da sauransu, yakan dan bata lafiyan, baya zuwa da wuri saboda hidima hawan jini da sauransu, yadda likitoci suka faɗa. Sa'annan ana gwada siga. Siga shi ma, kana siga, in sigan ka ya high, ba a son a maka aiki, ba a son wani abu na jini ya fito daga jikinka, saboda ana preventing din kada infection ya taɓa gurin, a samu cewa wurin ya lalace, ko kuma garin neman kiba inda na faɗa a samu rama. Sa'annan ana gwajin hanta, hanta kala biyu, ana gwajin hepatitis B da hepatitis C, kuma ana gwajin kanjamau, ka gane ko? Ana kuma wannan abubuwa guda uku nan, saboda kar a je ni ina da lafiya kalau, bayan an mun aiki na samu lafiya, kuma kayan aikin da aka ma wane mai yiwa yana da kanjamau, kuma the same kayan za a mu aiki da shi. Do muna ana tafasawa a boiling ɗinsa, a sa oven da sauransu, but duk da haka mu sai mun tabbatar da cewa kowa lafiyarsa kalau.
To kenan yanzu kamar yadda ka lissafo cututtuka da dama wadda ake dubawa kafin a yi wa mutum aiki, wadda a ƙarshe ka ambato ƙanjamau. Kenan yanzu in aka samu mutum yana da ƙanjamau, kwata-kwata ku ba za ku masa aiki ba kenan, ko kuma akwai wani abu na musamman da yake buƙata kafin a masa aiki?
Exactly, wannan tambaya ya kyau. Idan aka samu mutum yana da ciwon Ƙanjamau, wato HIV, za a masa aiki, amma shi kayan aikin da za a masa nasa daban yake da sauran wanda ba su da shi. Idan aka samu mutum hepatitis B, shi ma akwai kayan aikin na musamman da za a samo nashi a masa aiki. Bayan an gama na kowa, sai shi ma a zo a masa nashi daban. Idan aka samu mai hepatitis C, shi ma za a masa aiki nashi daban. In kuma aka samu mai hawan jini, ba za a masa aiki ba sai an samu kamar kwana 1, kwana 2, kwana 3, an tabbatar da cewa an ɗan danne shi, jinin ya sauka. Wani ba wai yana da hawan jini ba, environment ɗin da ya gani sai ya tsorata, sai jinin ya hau. To aka ɗan counsel ɗinsa, aka ɗan masa bayani, aka ɗan ba shi wasu ɗan bed rest, ya ɗan kwanta kwana 1, 2, na uku sai a masa aiki.
To, kamar yadda ka ambaci maganar hawan jini tun a farkon bayaninka, wanda yana cikin abubuwan da suke sawa a dakatar da yin wannan aiki. To, ka san yanayi na ido kuma a ce za a ciro ido ko wannan a gyara, yana tsoritar da mutane sosai. Ko da a ce mutum bai da hawan jini kamar yadda ka faɗa yanzu, amma in ya ji kamar za a ce ido, ka san ana faɗa a ce wai sai an ciro idon, an ajiye, an sa a wani kwano ko wani wannan a gyara a mayar da shi ko wani makamancin haka, wanda yana jawowa mutum ya tsorita. To babu wata hanya da kuke yi wajen a lallaɓa su majinyatan su gane cewa abun ba wani abu ba ne mai wahala wadda har zai tayar musu da hankali?
Yawwa, wannan tambayan ya yi kyau sosai, saboda fahimtar da yawa, ni karan kaina kafin na zo wannan layi ta ido, fahimta na shine idan za a wa mutum aiki akan cire idon a ajiye shi, bayan an yi aikinsa sai a mai da shi. To albishirinka, duk idon da ya fita baya komawa. Saboda haka ba a cire ido, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, mu aikin da muke yi da Albasar International Foundation yanzu wani aiki ne da ake ce masa phacoemulsification. Shi wannan aikin za a ɗan buɗe idonka ne. In aka buɗe ido, ruwa ake sawa. Bayan an sa ruwa, aka ɗan wanke, aka ɗan disinfecting duk wani cuta da ake tsammani yana gurin. To sauran abun inji ne zai yi, wani ɗan abu haka kamar biro haka ɗan ƙarami, yana zuwa yana samun yanan, in ya zuƙe ta, shikenan sai a ɗauki asalin lens ɗinka, sai a replace ɗinsa, shikenan a cikin minti 5 an maka allura na kashe zafi, an maka aiki, ka fito, ka je ka kwanta a cikin minti 5. Kaga kuwa in aka ce za a tsaga ido, awa 5 ma ya kasa.
To.
A ce an tsaga ido, an cire shi, an sa kan kwano, to kwanon ma baka san wani irin kwano ba.
To mun gode, Doctor, Allah saka da alkhairi.
Kuma muna godiya, Allah ya sa Ubangiji, Allah ya sa a fara a sa'a, Allah ya sa a gama a sa'a. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.